Maryama ke ce.
Wannan ba duniyar mata bace kuwa?
Tabbas duniyan mata ce da ka sani, amma yanzu ta canza daga duniyan matan da ka santa, ta canza. Yanzu duniyan mata lahirarta take nema.
Tabbas wannan shine gaskiyar abin da ta gaya maka. Yanzu na tashi daga duniyar mata, na koma mace wadda take neman gobanta, wadda take so ta tashi gaban Ubangiji da tsarki da tsafta. Duk wannan tsibbace-tsibbacen da ka sani na daina. Babban guri na ma duk waɗanda suke yi, Allah ya shirye da su su daina.
Gaskiya ne, amma ni abin da na so kullum in na zauna da matana ba abin da take faɗa mu sai duniyar mata, duniyar mata. Domin dama fata na in haɗu da ke, mu yi ido biyu da ke, ki sha mamaki abin da zan maki. Amma tunda haka ya kasance Allah ya shirye ki, ki je Allah ƙara shirya ki. Dama fatan da ke yi kenan.
Na gode.
Ba komai, na gode, sai an jima. Ikon Allah. Allah mai shirya da bawa lokacin da ya so.
Kin ku gani ko matan nan za ta zo ko ba za ta zo ba uku?
Wallahi kin ji ta shiru har yanzu fa.
Kin san me?
A'a.
Wallahi a kullum ina hamdala da shigowar wannan baiwar Allah cikin rayuwana. Ta canza ni. Dama ashe can duk rashin sani ne. Ba ka iya bacci kullum maganan aljani a wannan kunnen, maganan aljani a wannan kunnen. Amma yanzu idan kai sallan ka biyar ka samu ka hada da nafila sai ka ji bacci mai daɗi. Sai sa nike godiya baiwar Allah nan abin da ta yi min ita ma Allah ya yi mata.
Amin,
Allah ya dawo da farin ciki cikin rayuwarta.
wallahi ni ma kin ga wallahi ni ma dan kundana nake jira ya dan zo in koma gidan miji gaskiya.
Yanzu da biki aure zaki ki bar ni? A to yayi, ni ma zan dan lallaba in san yadda za a yi gaskiya mutum ya dan shige da ciki.
Wai kai Usaini, me kawai Maryam ne ta gagara yafe maka? Wani irin soyayya kake mata da ba za ka iya haƙura da ita ba dole ne?
Kamal kenan. Kamal, yau zan gaya maka dalilin da yasa ba zan iya rabuwa da Maryam ba. Sannan zan gaya maka abin da ka daɗe kana so ka sani.
Hajiya Hafsa kenan. Ke dai kawai sai da ganki tsidaka a guri yadda ka san aljana.
Yanzu da ake shi ne ko gayyata babu?
To, wannan ake na zaki iya yin shi. Duk da na san kina da ƙoƙari gurin aiki. An gayyace ki, ki zo mu yi tare. Shi kenan?
In tambaye ka mana. Me yasa yanzu baka yi budurwa ba? Ka san ina so in kalan matan da zaka aura.
Budurwa kuma? Me yasa kike tunanin in yi budurwa yanzu?
Na kosa kalan matan da zaka aura.
Idan ko haka ne, kin ya kamata a ce kin fara, ko in ce ku ya kamata a ce kun fara.
Na dai kosa kai ka fara tukunna.
Me yasa?
Haka kawai.
Kin ga wata firar a bar wannan magana. Ke da ke zo don ki taya ni kuma kin ƙure ni da ido kina ta kallo na.
To shi ke.
Ka san mene abokina? Yanayinka da na ƴar uwarka yana matuƙar burge mutane sosai. Kuma kada ka manta har da ni ciki.
To ai baka san wani abu ba. Shi al'amari na rayuwa in baka saka ka fuska ba, ba za ka saka mu ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kar ka manta mu ƴan biyu ne fa. Tare aka haife mu.
Gaskiya ne.
Allah kaɗai san irin soyayyar da muke ma juna. Don a samu shakuwa sosai. Sannan kuma abu na gaba, haka ɗin ne zai sa su fahimci damuwarka, ka iya fahimtar tasu matsalar.
Gaskiya ne. Kuma haka ne fa. Hakan shi zai sa ka sake.
To shi ne abun kasan abun.
Haba Nazir, man ka zo ka bai ka bar ina ta fama neman ka. Ya ƙuri yayo, ko gaisa ban yi ba. Wallahi Nazir ne ɓata min rai. Na wuni ya aiki.
Lafiya ƙalau. Kake da ke na fahimci haka.
Kin ga ki haƙuri, kwata-kwata na sha'afa ne. Kin ce za mu yi magana ko? Maganar menene ba?
Da magana zuwa kasuwa ne, da kai nake son ta.
To, babbar magana.
To kin ga in ji akan maganar zuwa kasuwa ne kwantar da hankali ne. Zuwa an jima in kin shirya sai mu tafi gaba ɗaya. Yayi?
To shi kenan. To shi kenan za ka yi tafi.
Ina laifin ka ce mu tafi tare ma.
Kai dai kakka damu za mu haɗa ne.
Haka ne? Wannan magana kaka manta da ita fa. Zan manta. Yawwa. Kin san ko kin yi aure ko ba mu rabu ba. Zan riƙa zuwa duk ranar Juma'a ina ganin ki kina gani na. Shikenan hankalin ki sai ya kwanta.
To amma Nazir, na da har sai ranar Juma'a.
Ke matsala na da ke gaggawa. Ke da zan riƙa zuwa ina siyo miki abubuwa masu kyau ina kawo miki kina gani. Za ki ji daɗin su ba.
Ka san ina son abubuwa da yawa.
Aha.
Gaskiya. Lallai idan ka ga wata za ka ga zara. Kura angon Maryama. Kanin Hassan kanin ɗan baba. Ka ga na hannun daman kaka. Sannan ƴan biyun Hafsa kuma autan baba. In tsaya daga nan ko kuma in ɗora.
Ya ishe ni haka ma kawai. Wani kirarin ni kaɗai? To idan ko haka ne ka cancanci kyauta mai kyau. Yanzu me kake so in baka a matsayin tukwici?
Kaga, ni dai ban buƙatan komai. Kawai sirrin shaƙonka da ahalinka nake buƙata.
Ni ya cancanci in baka wannan tukuicin.
Kaga, duk ba wannan ba. Albishiranka.
Goro, fari tas.
Ni ma na samu kalar zaɓin rayuwata. Amma gaskiya ba zan bayyana ma kowa cikin ta ba. Domin akwai lauje cikin naɗi.
Kaman yaya?
Gaskiya an kawo kayan tambaya ne. Hakan yasa ba zan sanar da kai yanzu ba sai zuwa.
Amma me yasa ba za ka sani da ni?
Kai dai bari kawai. Yanzu dai mu wuce gida. Domin mama ta dafa abinci.
Mai da yaji fa kake nufi.
Barai ma kuwa.
Kai, amma na ji daɗin wannan albishir. Ka ga muje. Ga miki. Kin san ji a dandalin nan? Babu wanda ya burge ni fa sama da rayuwa. Yayi kyau, yayi ƙoƙari sosai. Kin gani rawa da yake yi?
Aure. Ka gani mana masoyi.
Bari. To amma kuma wani abu ne. Duk da suka kai da burgewa na san ba za su kai ba.
Masoyi ya za a yi masu kai. Masoyi ka san ina son ka da yawa ko?
Ni ma haka.
To amma wata rana fa za mu iya rabuwa ko?
Ya kike min wannan kalmar? Maimakon ki kalma akan gina rayuwa ɗorarriya, sai ki kawo maganar rayuwa gajeruwa. Gaskiya ba na son.
Masoyi, masoyi ka tsaya, masoyi.
Kina tunanin Nazir ba yaudaran ki yake so yi ba kuwa?
Na rasa dalilin da yasa kike son wannan Nazir ɗin. Ki dube shi fa, ɗan ƙaramin yaro da shi. Kila ma gidansu ba a san yana son ki ba, shi yasa aka hana mai turuwa.
Kun ga da Allah ku dakata. Na ji abin da kuka ce kuma ban ɗauka ba. Sannan in ban da shishigi ma irin na mutane, me ruwanku da abin da bai shafe ku ba? To ba ku jin gaya muku wani abu, Nazir rayuwa ta ne.
Kalla masoyan asali.
Ban gane kallon masoyan asali ba. Me kike nufi kenan?
Baka ji ana magana a garin nan ba soyayyarsu tana burge kowa.
To me kike nufi kenan? Kina nufin ni ban iya soyayya ba kenan?
A'a, ni ba haka nake nufi.
Dan Allah ƙyale ta, ba ta nace sai wancan yaron ba.
Daina wannan magana, bai kamata kina wannan magana ba. Ke ma baki wuce Allah ya jarabce ki da irin wannan soyayya ba.
Amma fa yayi yaro sosai, ana gaya mata amma ba ta ɗauka.
Haka Allah yake jarabta bawan shi da irin wannan abu. Ke ma ba za ki wuce haka ba.
A'a, ni ba haka nake nufi.
Barka dai jarumi. Ka ɗan fito shan iska ne?
Da wasu.
Amma ba na ce in za ka zo ka daina tafowa kana bari na ba.
Kuma na biyo ta kasuwa ban ganki ba. Na bi ta dandali ban ganki ba. Sai ne lissafin nan ne kawai zan zo wanda kai tsaye na san za ki iya cin ki zo.
Wai amma abokina in tambaye ka mana. Baka tunanin tsakaninka da Maryama da ƙarshe mutane za su ga kamar yaudarar ta kake?
Wallahi ni kaina abu yana matuƙar damuna. Amma sai dai babu yadda zan yi ne.
Ban gane ka rasa yadda za ka yi ba.
Babu yadda ban yi ba a gida. Saboda a saurare ni akan magana auren Maryama. Amma kwata-kwata sun ƙi saurara na. Kuma sun ƙi mun uzuri.
Gaskiya ne, haka ne, amma dai.
Amma me?
Shikenan kawai. Bari ya riga ya wuce. Yanzu dai tashi ka raka na muje bayan gari in samu wuri.
Kaman ka sani. Ni ma ina buƙatar rai ɗoran nan fa.
Gaskiya Nazir ya kamata a ce zuwa yanzu ka tuba. Don wallahi ran baba ya fara ɓaci, sai faɗa yake yi.
Dole ransa zai ɓaci. Amma abin da nake so shine ki yi haƙuri. Kuma shi ma ya ƙara haƙuri akan wanda ya yi. Insha Allah zan tuba. Kuma nan ba da jimawa ba. Sannan kin san ke ce zaɓi na. Kamar yadda ni ma nake zaɓin ki. Kuma ni ne mijinki insha Allah. Kin ji autar mata?
Allah ya sa, amma dai ni na gaji haka.
Me ya faru?
Wai me kake ta wani ɓaɓɓata rai? Sai wasu 'yan gunaguni kake. Ka gaya min abin da ke faruwa. Menene ke damun ka?
Babu komai.
A'a, da fa komai. Kar ka ɓoye duk abin da ke zuciyanka ni ka gaya min. In baka gaya min ba wa za ka gaya min?
Kaka dai maganan Maryama ce dama. To tana ta mun magana akan an matsa mata a gida. Kuma babanta ya fara tunanin ko yaudara ne ko wani abu. Saboda kin ga yarinyar tana da masoya ba ni kaɗai ba ne. To kuma ni har yanzu na ji ba a ce min komai ba.
Gaskiya ne Nazir, ba shakka. Wato kai wuya ka yi kwari ko? Wuya ka yi kwari? Duk gayayyinka nan ba aurar da kowa ba, sai kai ɗan ƙanƙanin su ga Hafsa. Wato kai ka tarkato aure, ba a yi maka aure ba, ka zauna kana ‘yan gunaguni. To babanku ya ce ba za a taɓa yi maka aure ba, har sai yayyinka na gaba da kai sun yi aure. Kuma kai ka san halin shi, in ya ce bai yi bai yi.
Amma to kaka, tunda su sun ƙi, ana ta magana sun ƙi, ni kuma gaskiya mutum yana son abu kawai ba kawai sai gaskiya kaka ni a duba wannan maganan ba gaskiya.
Ba za a duba ba, an ƙi a duba. Ce da kai suka yi ba sa so? Ai komai lokaci ne. To bari ka ji in gaya maka, ai tun da ya kafe ba za a yi ba, sai an aurar da yayyinka za a yi ma aure. Guda nawa kake? Kai ne fa ɗan ƙaramin su. Sai ka tare shi, je ka tare shi. Ka ce ba ka iya rayuwa sai da Maryama.
Gaskiya ni a dai duba maganan nan gaskiya kaka.
An ƙi a duba. Mu ji duka.
Nazir, me yake damun ka jiya? Na ga kaman ba yanda na saba ganin ka ba.
Tun jiya na gagara faɗa miki abin da ke cikin zuciyata. Kalmar ta ta yi ba ta da daɗi a kunnen dukkan wani masoyi da ke faɗin duniyar nan. Domin na tabbata duniyar so sai ta yi Allah wadare da ni tare da dukkanin irin soyayyata. Kalma ta ta yau ita ce ki yi haƙuri.
Na yi haƙuri kuma?
Ki yi haƙuri.
Na yi haƙuri da me kuma?
Ina nufin ki yi haƙuri da ni. Domin ba za mu yi aure ba.
Nazir, don Allah kar ka bar ni, kar ka yaudare ni Nazir, don Allah. Na riga da na gina rayuwata cikin soyayyarka. A ƙarƙashin kulawanka, don Allah kar ka bar ni.
Ni ma na saba da ke. Amma babu yadda zan yi ne. Iyayena sun tabbatar min da cewa ba zan yi aure yanzu ba. Har sai an aurar da yayyina. Kin ga ba zan yi jayayya da su ba.
Ba ka tunanin halin da zan kasance? Ba ka tunanin yanayin da zan shiga?
Babu wani irin yanayi da zuciyarki take ciki ko kuma da zuciyarki take ji wanda tawa zuciyar ba ta ji.
Nazir, idan ban rasa hankalina ba, to tabbas zan rasa farin cikina ko kuma na rasa rayuwata gaba ɗaya. Don Allah Nazir, kar ka bar ni.
Ki rayu cikin aminci da haƙuri. Ni ma haka zan kasance.
Kaka, wai har yanzu ba a amince da ƙudurin Nazir ba? Ya kamata a duba wannan al'amarin fa.
To kin san halin baban naku har yanzu bai amince ba. Shi fa ya riga ya yi rantsuwa, kuma tun da ya yi rantsuwa ba lalle ya amince ba.
Kaka, ya kamata a duba wannan al'amarin fa saboda Nazir yana gab da rasa rayuwarsa ko kuma in ce tunaninsa gaba ɗaya.
To in ban da abinki Hafsa, Nazir ya yi gaugawa. Bai kalli duk yayin shi da ke saman shi ba. Shi kaɗai shi da yake ɗan ƙarami, shi ne fa ɗan ƙaramin cikinsu. Amma ya tashi saboda tsaurin ido ya ce bari ya je ya nemo aure. Ke kanki yarsa ce, ke baki ce kin fito da miji a ɗaura miki aure ba. Kuma ni ma wallahi daga bakin ga tausayin shi nake ji. Inda da zai yanda zan yi da na taimaka mar, amma ba zai yiwu ba. Allah dai ya rufe asiri kuma ya zaba mana mafi alheri.
Amin.
Hafsa,
Na'am, sannu Nazir.
bayan da nake jin jikina, na yi tunanin jiya zan kawo yau ba. Amma kin ga cikin hukuncin Allah, Samu sauƙi.
Sannu. Kaka! Kaka!
Subhanallahi, jikin da ya ƙara tashi.
Jikin ne kaka. Dan Allah kaka a bashi labarin shi kar ya zo mu rasa shi. Magana aure na kuma da ya dan baba a bar shi zuwa lokacin a fara yin nashi. Kuma so daga baya sai a yi.
Allah dai ya ba Nazir lafiya. Nazir, Allah ya baka lafiya. Allah shi yaye wahala, sannu. Allah dai ya sauwaƙe.
Hafsa, abin da nake so da ke, babu wani abu da zai samu bawa ba tare da sanin Allah ba.
Na'am.
Kuma addu'a.
Ka daina irin wannan maganar, Nazir. Zafin ciwo ba shi ne ba. Insha Allahu za ma ka samu lafiya in Allah ya yarda. Sannu ka ji.
Ba da ruwa in sha. Ba ruwa.
Nazir, za ka samu lafiya. Ka daina faɗin wannan magana. Shi zafin ciwo ba shi ne mutuwa ba.
Na shiga damuwa sosai. Ita ma ta shiga damuwa. Iyayenta suka na ganinta. Su kuma iyayena, ko in ce mahaifina, ya kafe kai da fata kan cewa ba zan aure ta ba.
Sannu Nazir. Allah ya baka lafiya.
Kaka.
Na'am.
Yanzu ba ku fara tausayi na ba? Har yanzu ba za ku tausaya mun ba? Me yasa ba za ku bar nan aure zaɓi na ba? Ko kun fi so ne in mutu? Ku rasa na gaba ɗaya.
Nazir. Nazir, ka yi haƙuri. In so cuta ne, haƙuri ma magani ne. Ba don ya yi rantsuwa ba, zan iya tursasa shi maka abin da kake so. Ya riga ya rantse. Ba yanda zan yi. Sai dai in dinga maka addu'a. Nazir, kai ma ka rinƙa addu'a. Allah ya zaɓa kan maka mafi alheri kuma Allah ya baka lafiya. Sannu Nazir. Sannu.
Ya kamata ki bada ƙoƙari wurin maganan auren mu.
Wallahi da ka san yadda na damu akan magana auren mu, da ba za ka dinga ma mun maganar ba. Shi babanmu ne ya kafe, wai sai an kwashe kayan gona kafin sannan kaka ta yi, sai a yi maganar kayan ɗaki.
Ai ni ke nike so ba kayan ɗaki ba, saboda haka ko ba kayan ɗaki ni daman ke nike so. To shikenan, ni zan je in samu babanmu. In na mai bayani zai fahimce ni.
A'a, kai ka je ka samu Abba, ka yi mai wannan magana domin Abba baya so in yayi magana ana jayayya da shi.
Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu. Na san yadda zan mai bayani kuma ya fahimce ni.
To shikenan, Allah ya sa yadda, amma fa na san halin baba.